Ke zamanto suna rushe mana aqida, suna rushe mana tauhidi. Haka 'yan uwa masu girma, ina wa kaina wasiya da ku akan mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah ya ce wasiya mafi alkhairi a kowane lokaci, a kowane hali. Allah ta'ala ya ce wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana kama shi mafita daga kowane irin halin da ya samu kanshi, kuma Allah yana azurta shi ta yadda bai tsammani. Ya ku musulmi, mafi girman abin da Allah ya mana umarni da shi a cikin wannan duniya shine tauhidi. Mafi girman abin da Allah ya hanya kashi shine shirka gare shi. Da haka ma ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba illa dan su bauta mana. Ma'ana mu kadai tashi da bauta. Duk wanda ya tabbatar da tauhidin Allah a zahiri da baɗini, Allah ya alƙawarin zai shigar da shi aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani ba su haɗa imanin nasu da shirka ga Allah ba, waɗannan su suke samun zama lahiya a duniya, kuma su ne waɗanda suke shiryayyu, waɗanda Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Idan ka kalli halayen mutane a yau, za ka samu da yawa mun faɗa cikin waɗansu kurakurai waɗanda sun saba wa aƙida, sun saba ma tauhidi, kuma suna korewa dukkan abin da ya shafi wajibcin tauhidi. Na daga cikin irin waɗannan abubuwan, ‘yan uwa, shine mutum na farko a same shi ma ya jahilci me ake nufi da tauhidi. Shi wani gane ke tauhidi kawai tunda ya ce la ilaha illallah shikenan. Ita kuma kalmar la ilaha illallah tana warwarewa. Ka faɗe ta a lokaci guda kana iya warware ta ba tare da ka sani ba ko ka sani. Shi yasa yana da kyau, ƴan uwa, kowane lokaci mutum ya taka tsantsan akan abin da zai warware mishi aqida da kuma tauhidi. Domin babban cin nasara ga musulmi ya mutu akan aqida, ya mutu akan tauhidi. Duk yanda kai ibada a duniya, idan ƙarshen ka ya zo ba akan tauhidi ba, kai asara abin da kai na bauta. Haka ƴan uwa, mu ƙoƙari mu kiyaye. Wajibi ne mu fahimci ma'anar la ilaha illallah. Larabawa da suka san wannan, ita ce ake gwagwarmaya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 akan kalmar la ilaha illallah kinan su yarda da ita, suka ce a ina, saboda sun san abin da ta kumsa. Da ka ce la ilaha illallah, to duk wani abin da yake koma da bayan Allah ba za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi ba. Za ka tabbatar da ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah. Idan ka samu, Allah ne ya baka, idan ka yasa kuma shine. Ba wanda ya isa ya samar da wani cutarwa a gare ka sai shi. Idan kuma samu kanka cikin matsala, ba wanda ya ce yaye ka sai shi. Da haka shine iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Shi kadai ne abin bauta, kuma gare shi kadai ake neman taimako akan duk abin da shi kadai yake yin sa. To yan uwa, kalmar la ilaha illallah, fahimtar ta da sanin ta yasa a wancan lokacin mushrike suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai da ya shekara 13 yana kiran mutane akan ta, ba ƙara sallah da azumi da waɗansu abubuwa na wajibi da furilla ba, saboda su ake mutane su fahimci ma'anar la ilaha illallah. Dan in sun ginu akan ta, to shine a lokacin ibada za ta yi amfani. Da zarar an yi ibada, kalmar la ilaha illallah ba ta gina a cikin zuciya ba, da gangan jiki da aqida da rayuwa, to wannan ibada ba ta da amfani. Da haka kamar an yi gini ne akan birgin toka, akan fandasan na birgin toka. Da haka mu yi ƙoƙari mu tabbatar da aqidar mu, mu tabbatar da la ilaha illallah. Da haka ƴan uwa, Ubangiji tabaraka wata'ala ya ce mutum ya nemi sani kafin ya aiwatar da aiki. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kafin ka fara ibada, ka san waye shi wanda zaka bauta ma. Domin idan baka san Allah kake bautar Allah ba, a kullum zaka rusa kanka da kanka ne. Ya daga cikin irin abubuwan da suke rusa dan adam a cikin ibadar shi da yayi gaba ɗaya a rayuwa shine yin riya. Kamar mutum yayi sallah, a lokacin da yake sallah ya ga wani ya zo, sai ya ƙara gyara ta saboda kawai wancan ya gane ya iya sallah. Ko mutum yayi sadaka dan a yaba mishi, ko mutum yayi kyauta dan a ce wani ai akwai kyauta, da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan waɗanda suke rushe tauhidi su bata aikin mutum. Da haka Allah ya ce duk wanda yake son haɗuwa da Ubangiji salim alim, idan ya tashi yin aiki, to aiki na gari. Aiki na gari shine wanda aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi dan Allah. Kar ka haɗa wani a cikin aikin da zaka yi tare da Allah. Dan Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar akan mutanen da suke yin abu dan Allah, amma kuma suna buƙatar wani kaso a wajen dan adam. Suna buƙatar a yaba musu, ko a jinjina musu, ko a ga sun burge. Sun yi dan Allah, dan mi? Dan kuma mutane. To wannan shine Allah ta'ala ya ce wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Duk wanda yake son haɗuwa da Ubangiji salim alim, idan ya tashi aiki, to aiki na gari shine aikin da baya da buƙatar yabo ga wani sai ga Allah madaukakin sarki. To da haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kuɓutar da kanmu daga riya. Tana daga cikin babban ciwon da ke addaba dan adam, wanda kuma ciwo ne mai wuyar magani. Ya daga cikin abin da yake rusa dan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga abin da nafi ji muku tsoro ashirku asgar, karamar shirka. Sahabbai suka ce wa mene karamar shirka ya Rasulullah, me karamar shirka? Yace musu riya.
Yace ranar tashin alkiyama idan Allah ya zo na baiwa bayin shi sakamakon ayyukan da suka yi, kowa zai zo neman sakamakon aikin shi na ibada. Amma duk mutanen da suka yi aiki dan waɗansu su gani su yaba, kuma aikin da suka yi aiki ne wanda yake da alaka da addini, aiki ne wanda yake da alaka da ibada, aiki ne wanda yake buƙatar a biya lada, to sai Allah ya ce musu ku tafi zuwa ga waɗanda kuka nuna musu aikin a lokacin da kuka yi dan su gani, su jinjina muku, su san kun yi, ku ga in sa biya ku, amma ni ba ku da lada a wajena. Shi yasa mutum zai yi asara da bakin ciki a wannan ranar a lokacin da ya hada wani a cikin ayyukan shi na ibada. Ya daga cikin abin da yake rusa mu ƴan uwa, dogaro da waɗansu abubuwa waɗanda suke ba abin dogaro ba. Ba dogaro da kowa sai Allah. Allah shi kadai ne ake dogara da shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya san mishi abin dogaro. Amma ka dogara da iliminka ko da matsayinka ko da kuɗinka, ballin tana ka dogara da wani, to kai aikin banza. Haka Allah shi kadai yake dogara da shi. Dogaro da wani ko da wani abu daban ya daga cikin abin da yake rusa mutum akan tauhidi. Idan mutum ya dogara da wani abu, to yakan mancewa da Allah ne. Kaji ma wani ya ce ka in ba dan wani ba ai da mun halaka. Subhanallah, wannan kalmar ta yi muni. In ba dan wani ba ai da mun shiga matsala. Ai mu kawai da wani muka dogara. Yamance da Ubangiji tabaraka wataala shine al-mudabbir al-khaliq, shine ya halitta kuma yake caccanza al'amuransa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suke ɗaukan wani a matsayin Allah, ma'ana abun dogaro wanda ba Allah ba, da za ka yi misalin su, ya ce kamar misalin al'ankabutu takaza baita, kamar tattau ne da yayi gida. Allah sai misalin mai dogara da wani da tattau. Ya san gizo-gizo ko? Ai yana da gida ko? Amma gidan nashi bai hana rana ta buge shi, bai hana sanyi ya buge shi, bai hana iska ta yi gaba da shi. Kai ina ga wani kwari ma in ya shawo iska an yi zo sai ya kara gaba da shi, kuma yana cikin gidan shi. To duk wani abin da ka dogara da shi ba Allah ba, to daidai kake da gizo-gizo da ya ce yana da gida. Kenan baka da wata kariya daga kowa sai daga Allah. Da haka da Allah kadai ake dogaro, kuma shine abin dogaro. Kuma duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya san mishi abin dogaro. Ya daga cikin abin da yake rusa mutum akan tauhidi, yan uwa, to shine rataye abu. Rataye abu a gida, a sukurwar gida, a sauran baranda ko binnewa saboda neman tsari. Wannan yana rusa tauhidi. Zaka samu makila wanda ya baka wannan abin karata kuma shi zai mai barawo sa'a, ya baka maganin barayi, kuma barawo in yazo shi ma ya bashi mi layin sa'a da kibugo da layin zana yadda zai bace. Saboda ba a rataye komai a cikin gida, ba a rataye komai a jikin mota. Yau hatta kai waɗansu hotuna ake ba su suna rataya na wani shehi, wai hoton zai kare su. A liƙa hoto a jikin mota, ko a rataye hoton a wuya, ko a liƙa shi a cikin gida don neman kariya. Wannan shirka ne ga Allah. Ba a rataye komai a jiki don neman kariya daga Allah. Wannan shirka ne ga Allah. Annabi ne ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataye wani abu to za mu wakilta shi da wannan abu. Laya da ka zo ka rataya a gidanka don neman kariya, Allah sai ya wakilta ka zuwa ga layar. In ta kare ka oho, in bata kare ka ma oho, kai ka sani kun in ka mutu aka ka mutu mushriki. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yana nan ingantaccen hadisi, Imam Ahmad ya rawaito shi. Annabi ya ce man ta'allaka tamiman faqad ashraka, duk wanda ya rataye laya ya zama mushriki. Innahu man yushriki billah, duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka kwa, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Naga wanda zai saka. Man yushriki billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, duk wanda ya mutu bai tuba ba yana ma Allah shirka, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Inda ma an ƙyale ka haka nan da sauƙi. Allah ya ce wa ma'awahun nar, mako masa wuta. Wa ma lizalimin min ansar, baka samu kun mai ka mishi gudunmuwa ga wanda zai zalunci kai shi. To manzo Allah faɗa kare ce man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, wanda ya rataye wani abu Allah zai wakilta shi zuwa ga wannan abun, shi Allah ba zai bashi kariya ba. Idan ba gane ba sai manzo Allah ya fassara ya ce man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataye laya faqad ashraka, to hakikan yayi shirka ga Allah. Wannan magana a ƙasar Hausa da nauyin gaske, saboda an taso a cikin wannan abun dumu-dumu ana ganin addini ne. Idan aka yi yaro tun ranar aihuwa za a rataya mishi laya a kafa, rana uku a sa mai a gindi, rana bakwai a sa ta wuya. Akwai layar tadi ta hutar haƙori, akwai layar da in ya fara rarrahe za a sa mishi, ya fara rarrahe yana jan gwiwa, akwai ta fara tafiya, akwai ta yaye da sauran makamantan irin wannan. Ya ke neman tsaye da shi saboda maganin mayu, maganin baki, maganin cadi, maganin tsautsayi, baya hada kuma ya faɗo daga wani abu ya fasa baki, ga lalata a jikin shi.
Baya hana wani zazzabi mai zafi ya same shi a ce ai miyagu ne, kuma ga layin a jiki an daure wuyan da gindin da hannun da ko'ina. To waɗannan abubuwa ƴan uwa wallahi maguzanci ne, bai da alaka da addini. Manzo Allah ce man alaka tamimatan, duk wanda ya rata laya a jikin shi faqad asharaka, yayi shirka ga Allah. Ka yarda ko karka yarda, oho, mu da mun yarda, ba rata laya, shirka ne zuwa ga Allah. Ya daga cikin abin da yake rusa aqida da tauhidi ƴan uwa, az-zahabu ila kahanati wa sahara, zuwa gurin boka da masu sihiri, imma lil ilaj, ko dan baka da lahiya, ko kuma dan jin tsoron kan rashin lafiyar ya same ka, ko kuma dan neman tsari, ko neman wani alheri da kake so. Haramun ne kai musulmi ka je gurin boka. Jama'a, musulmi bai zuwa gurin boka. Wa ki nufi boka? Ba kawai mai bada magani ba, wanda ya dawo ya san gaibu, zai ma diba ya baka labari, ko da ana kiran shi malam, zai share kasa ko ya buga alƙalama ya baka labarin abin da yake gaibu ne. Wannan haramun ne zuwa gurin shi a matsayin ka na musulmi, bai dace ka je ba. Yana rusa maka aqida, rusa maka tauhidi. Ba zuwa gurin boka, ba zuwa gurin mai tsahi. Duk wanda ya wannan ya rusa aqidar shi, ya rusa tauhidin shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ni nace ba, manzo Allah ya ce fa. Da aka ji hadisi wanda Imam Abu Dauda ya ruwata shi kuma ingantaccen hadisi, yace man ata kahinan, duk wanda ya je gurin boka, fasaddaqahu bima yaqul, boka ya bashi labari yace gaskiya ne ka wannan akwai gani, wai ya yarda. Annabi ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, to wannan mutum ya kafircewa abin da aka sabkarwa Annabi Muhammadu. Me aka sabkarwa Annabi Muhammadu? Da ka je gurin boka to kaman ka kafircewa Qur'ani ne gaba ɗaya. In dai har ka kuskure ya baka labari ka yarda, ka kafircewa Alqur'ani. Ka je ko kar ka je oho, ba wai sai boka mai bori ba. Duk mutumin da ya da'awal zai baka labarin abin da gaibu ne, ko da ya haddace Alkur'ani ana kiran shi babban malami, ko ya share kasa, ko ya buga ma kasa, ko ya maka wata tsumbin shi dai, ko ya maka abin da suke talib tahara, ya baka labarin abin da gaibu ne. Wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka kuskura ka yarda, to kai da Alkur'ani fofofo ka kafircewa Alkur'ani. Bana da tan zaka tashi gaban Allah ranar alkiyama cikin masu kafirce Alkur'ani ka je aljanna. Me zaka samu a duniya? Saboda mi zaka rusa in aqidarka da addininka? Me zaka samu a gurin boka? Me yaci balle ya baka? A lokacin da boka ya zo ya baka labarin gaibu, ya maka diba, ya baka labari kai yarda, dan Allah ka tambaye shi, boka yaushe zaka mutu? Ya buga ya baka labari in ya isa. Ya san ranar mutuwar shi ne? Bai sani ba. Ta zai baka labarin gaibu ka yarda? To in ku kai da ka kafircewa Alkur'ani, kai zuwa kai ya baka labari kace ka kai dai ya ba labari baka yarda ba, to nan ma sai ka kwana 40 kana sallah ba karɓa ba. Kuma mu kai ba da banka bashi ba kawai yarda ba, kai wannan boka wallahi akwai shakiyanci, ka ji abin da yace ko ba dai ka je ba, to nan ma ka rusa ibada ka, sallah ka ta kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Wata riba ka ce a ciki. Mu musulmi hanyar mu daban, hanyar mushrikai daban yan uwa. A bar shuɗanya abin da yake musulunci ne da abin da ba musulunci ba. Zuwa gurin bokaye da masu diba, ko da ana kiransu malamai, wallahi kafirci ne ga Alkur'ani. Yarda da abin da suka faɗa. Ka je ya baka labari kawai ka saurara baka yarda ba, dan shakiyanci har ka yi dariya, wannan kadai ya rusa maka zaka kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. Allah kafin kwana 40 ka mutu. Ya kake tsammani ka tashi gaban Allah baka da sallah? Awwal ma yuhasabu bihi abdul yawm al-qiyama, farkon abin da za a fara auna cikin aikin ranar tashin alkiyama sallah ne. Idan an samu sallah ta cika shikenan sauran ayyuka sun karbu. Idan aka samu sallah akwai matsala, ayyukan da ke duk gaba da Allah ya jifa da shi. Yau irin yanda mutane suka baiwa gurin malamai da bokaye mahimmanci, wallahi ko sallah ba su bai mahimmanci ba. Wani ma gani ba zai rayu ba da malamin shi, wani da bokan shi, rayuwar ba ta yi sai da shi. Ai dole sai yana da malami. Abin da ya samu gane yake in ba malamin nan ba zai samu ba. Matsayin da yake da shi gane yake in ba malamin nan, ina nufin bai malamin da ke karantar da shi addini ba, wanda yake mai dube-dube da canhe-canhe da aiki kamar yadda ake faɗi, gane yake in ba shi ma kujerar shi ba ta zama. Wallahi kafirci ne ga Alkur'ani, kafirci ne ga Allah, kafirci ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata musulmi ne sanci wannan. Kai musulmi addu'a aka ce kai, ba laifi ba ne malami ya maka addu'a ko ya taya ka addu'a ko ya baka addu'a, amma ka je ya dibo maka gaibu sai ai wallahi kin aikin kusa da kika zo, inda baki zo ba da an samu matsala, ai wallahi gara da ka zo da baka zo ba, to da aka zo sai mi shi Allah ne.
To wallahi kafirci ne mun nisanci wannan. Ya daga cikin ƴan uwa abin da yake rusa aqida da tauhidi, wato rantsuwa da wani ba Allah ba. Ba rantsuwa da kowa sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billah. Annabi haka yace, duk wanda zai rantse to rantse da Allah ko yayi shiru. Ba rantsuwa da annabi, ba rantsuwa da rana, ba rantsuwa da dare, ba rantsuwa da abar sama. Wanda ta zai ma ya rantse da baki maciji fa shine Allah shi. Duk abin da ka rantse da shi ya zama ubangijinka. Annabi ma ba ubangijinka ba ne, shi dan sako ne. Ko kaji mutum ya ce dan Allah dan annabi, duk wannan yana rusa aqida ƴan uwa. Mun ɗauke shi ba komai ba. Shi sa da an taba haka aqida fa sai kun yi haƙuri. Mutum zai riƙa jin akwai matsala ko akwai matsala kuma gyara. Ba rantsuwa a ce dan Allah kuma a kawo ni, ba samun Allah kishiya. Ko tambaya za ka ce a ba mu dan Allah da annabi, kayi kuskure. Ana baka saboda Allah ne, Allah shi yake ba da lada. Annabi biyayya aka ce kai gare shi kuma shi ya hada kai wannan. Yace duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Ba rantsuwa da Ka'aba, ba rantsuwa da abar sama, ba rantsuwa da dare, ba rantsuwa da rana, ba rantsuwa da annabi, ba wanda ake rantsuwa da shi duk duniya sai Allah. Man kana halifan, annabi ya ce duk wanda ya san zai rantse to fali halif billah, to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Duk abin da ka rantse da shi ba Allah ba, kai shirka ga Allah. Ka fara ka sai ka ce la ilaha illallah. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, yana wuta sai ya ji wani mutum yana cewa la wal Ka'aba. Akwai abin da ya kai da darajar Ka'aba ne? Ka'aba ɗakin Allah ce ko ɗakin waye? Ɗakin Allah ce. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Haka Allah ya ce. Yana ta ina rantsuwa da Ka'aba. Abdullahi dan Umar ya ce a ya kai bawan Allah, ba rantsuwa da Ka'aba. Naji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani abu ba Allah ba, to ya kafircewa Allah ko ya shirka ga Allah. Rantsuwa da wani tana kai ka ga ɗayan biyu ne, wa in ma ka kafirce ma ubangijinka ko kuma ka kafirce ma ko kuma ka yi shirka ga Allah, saboda ka rantse da wani ba Allah ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya daga cikin abin da ke rusu tauhidi yan uwa, mutum ya mutu ba musulmi ba kuma ka roƙa mai Allah gafara. Duk wanda ya mutu ba musulmi ba, ba a ce Allah jikin shi. Manzo Allah ya ce in zaka wuce makabartar kafirai ka musu albishir da wuta. Makabarta ta arna in zaka wuce ce albishirinku ya ku wanda kuke nan, Allah ya tara da muku wuta. Ibada ce kai mai zaman kanta, umarni ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba a roƙa mishi ubangiji ya gafarta mishi. Idan haka kai kuskure. Allah da kanshi ne ya ce makalar nabi wallazina amanu, bai kamata annabi ba da kanshi ko waɗanda suke mu'minai an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙawa mushrikai gafara a wajen Allah. Sai Allah ce walau kanu aba'ahum, ko da su suka aihe ka, aw abana'ahum, ko da ƴaƴanka na cikin ka ne, aw ikhwanahum, ko da yayinka ne da kannuwanka, aw ashiratun, ko danginka ne, in suka mutu akan kafirci baka ce Allah jikansu. Abokinka ne ba musulmi ba ya rasu, zaka wa ƴan uwan shi ta'aziya, saka ce wani shi ya rasu, to sannu mu sannu sannu, shikenan ka gare na baka kwad yanda zaka yi, ka ce musu sannu kawai. Ba wani Allah jikan shi, ba wani Allah ya rahamce shi. Idan ka haka ka rusa aqidar, ka rusa tauhidinka. Ya daga cikin abin da yake warware aqida ƴan uwa, mutum ya riƙe jibunta al'amarin shi zuwa ga kafirai, ka riƙa san kafirai, ka riƙa farin ciki da abin da ya same su na farin ciki. Wannan yana daga abin da yake rusa mutum aqidarsa. Duk lokacin da aka ce kafiri ya shiga halin kakara kai murna ka ji daɗi. Idan ya shiga halin farin ciki, kai kuma kai bakin ciki. Kada ka jibinta lamarin ka zuwa kafirai, wannan na rushe aqida. Ya daga cikin abin da yake rushe mutum akan tauhidi, binne mutum a cikin masallaci kamar da waɗansu suke yi. Mutum ya mutu a binne shi a masallaci, wannan an rushe aqida, an rushe tauhidi. Ko kuma a gina masallaci a makabarta, kamar da daga wani masallatai katkote a wani makabarta a garin da aka yi. Wannan masallatai ya kamata a rushe su. Ba a gina masallaci a cikin makabarta, haramun ne. Wannan rushe aqida ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ɗan uwa, mu kiyaye tauhidinmu. Wallahi shine haƙƙin Allah akan mu, shine dalilin da mutum zai iya tsira ko ya halaka duniya da lahira. Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya mutu yana mai shirka to ba zai gafarta mishi ba. Allah yana yahewa wanda shi wanda yake ba shirka ba.
Duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna kuma ko masa wuta. Allah ce ba shi da mai taimaka mishi. Kuma tal mumini musulmi a nan duniya da lahira shine ya ƙoƙari ya tabbatar da aqidar tauhidi, ya kiyaye shirka ga Allah, ya nisance ta. Duk abin da yake da alaka da shirka wajen faɗa ko aikatawa ko kudurewa a cikin zuciya, zaman ka lahiya da Ubangijinka duniya da lahira, wallahi ka nisance shi. Da haka muna roƙon Ubangiji ta'ala ya kiyaye tauhidin mu, ya nisantar da mu zuwa ga shirka ga masu ita, dan shine mai jin roƙo. Allah ka gafarta mana, Allah ka tabbatar da mu akan aqida, Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ka ɗauka addinin musulunci da musulmi, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi.